Assalamu alaikum, Kamil M Das, yau ma na zo. Na zo da salon zance, furucin baki tamkar kanzo. Tsalle da gudu sai zomo, raƙumi a bar shi da tozo. Makaɗi na tare da sauti, malami yana kan buzu. In ka ja na magana, abun faɗi shine aka samu. Wasu na cikin kunci, wasu ko farin ciki suka samu. Mai alewa in kun gan shi, shi ɗin an fi sanin shi da gammo. Yara za su je karatu da safe, waye dafa musu kamo? Na san dai dutse duk nisa in an hurga zai dawo. Mai jifa sai ka kiyaye domin ta kanka kare dawo. Mata gida ke makamashi dai ta ce mai dan bawo. Ɗan daure ka kunce zaninka kafin na kira ka shawo. Babu lokacin dogon lissafi, a duniya muka kwana. Kai dai ka tura aikinka, in mun je can a tattauna. A cikin al'adar Hausa ba ko zaure can zai kwana. Tunda kowa ya san menene bambancin biri da ɓauna. Ɗan halak bai raina halacci har wata rana ya yi maka rana. Shi mai neman ƙarshen ri zuciyarsa na yin ƙuna. Da zare da abawa sai a raba, ku ji zancen 'ya'yan Hausa. In ka faɗi alkhairi wata ran za ka gano ribarsa. Kwikwiyo akwai yawan tsiwa, mikiya tana da kallon nesa. Mata akwai ta kwaikwayiwa, sannan suna yawan sangasa. Babu lokacin bata lokaci tun da zamani ya canza. Kai komai a duniyar nan zancen Allah kar kai yoja. Kala da kala ɗawin su, launin akuya ai shi ne ja. Ga wata can ta canza kala daga baka ta koma ja. Matsalar rashin sanin asali ke sa kare ciyo alli. Uwar gulma sai a kiyaye, wata ran zanin gidan rayaye. Mai nema tare da samu yake in har gari ya waye. Domin ya cike bure shi bai zuwa gun 'yan tawaye. Aiki tukuru shine jigo a hanyar share hawaye. Sannan hanyar Allah sarki ya ce mu bi su iyaye.